Za mu yi musu kamar abin da ake ma mugayen mutane, a ɗauki foto, a ɗauki amfaranta, a san su wane ne. In ka sake dawowa kenan ka kuka da kanka, za a ɗauke ka a kai ka cikin gonaki kai noma. Tunda muna nan muna garan baraji Niger. Don shi ne za a yi a ɗauka a mai da mutane su je su yi aiki, su yi unhwani. Ba kamar aikin takwamula ne wanda mun kana nasaru, a wanga aiki ne wanda zai unhwanin ƙasa, shi ma shi yi unhwanin su.
Idan kunne ya ji to jiki ya tsira, saboda lokaci ya yi da ya kamata 'yan ƙasa su san bara ba sana'a ce ba, ƙasƙanci ne, zubar da mutunci da daraja ne, kuma hukumomi ba za su ci gaba da sa ido suna kallo ana zubar da mutunci da darajar Nijar a idon duniya ba, in ji gwamnan jihar ta Yamai.
Aka ɗauka na mai da 'yan bara a jihohinsu, inda ya ce nan da ɗan lokaci kaɗan za a mai da kowa garinsu. Baro Arzika ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa.
Ganin yadda al'amarin bara ke ci gaba da kamari ne a cikin birnin Yamai, hukumomin jihar suka ga ya dace su ɗau sanda su ta iko. Gwamnan jihar ta Yamai, General Brigade Asuman Abdu Haruna, ya ce sun lura cewa al'amarin bara ya ɗau wani sabon salo a 'yan shekarun baya-bayan nan, inda maimakon na ƙasassu ko gajiyayyu, majiya ƙarfi ne galibinsu mata ke baro gidajensu na aure su zo da su da 'ya'yansu su mamaye birnin Yamai suna bara a magangaman hanyoyi ko a cikin kasuwanni ko kuma wuraren da jama'a ke taruwa. Domin shawo kan wannan matsalar ne hukumomin na Yamai suka ɗau matakin tattar waɗannan almajirai a wuri ɗaya, a ba su abinci kafin daga bisani a zuba su cikin motoci a kai kowa garinsa na ainihi, kamar yadda komisar de police Tudu Dauda Ibrahim ya yi bayani.
An ka ce in kiɗi ya sake rawa sake ta kai. Muna cikin refondation, amma akwai yar cuta wadda kenan ke bata ma ƙasa suna, shine almajirai masu yin bara. Wannan ya zame mu Niger kama gyambo. Bai yiwuwa ne kullum mutane in kun ka diba cikin garin Yamai da yara da ƙanana da manyan mutane lahe su lumi mai yawa su zo suna sana'ar bara. Ba alheri ce ba, kuma ba ta ka alheri cikin ƙasa. Ballantana yanzu cikin damana mutane su zo suna bara da ƙarin su, ya kamata a ce sun je gida sun yi noma. Kuma mai yawa duka yara ƙanana ne, su ma uwayensu shi ne ake cema nasara ke cema demission, bai cancanta ba irin wanga abubuwa da ake yi. Shi ne an ka ba mu umarni an ka ce yanzu wannan abu ya yawa, don ka in an ka bar shi dan wake guda ke bata iri, to mu irin yawa gare mu so shi bata mana. Don dole ne an ka ce yanzu waɗannan mutane a yaye su, a maida su gidajensu, maida su za a yi gida. Kuma daga rana wata yau an kama abin ga sun zamanto kamar dai farauta ta samu riƙa yi ta almajirai, tunda mutane mun lura abin da suke yi ba dan Allah ne ake yin shi ba. Eh, lalle in mutum miskini ne ana so a taimaka mishi, to kowa ai ya san miskini wajen shi. Don shi yasa an ka ba mu umarni an ka ce a maida su gidajensu, kuma daga can za a tsaida su a dakanta su, kamar gouverneur, kamar préfet, kamar maire, su diba su gani yadda za a yi a dan shirya su, a samu famikin su, a damƙa su ga su, a ce kar su dawo. Dan in sun ka dawo Yamai, in an ka kama su, tunda yanzu za mu yi musu kamar abin da ake ma mugayen mutane, a ɗauki foto, a ɗauki amfaranta, a san su wane ne. In ka sake dawowa kenan ka kuka da kanka, za a ɗauke ka a kai ka cikin gonaki kai noma. Tunda muna nan muna garan baraji Niger. Don shi ne za a yi a ɗauka a mai da mutane su je su yi aiki, su yi unhwani. Ba kamar aikin takwamula ne wanda mun kana nasaru, a wanga aiki ne wanda zai unhwanin ƙasa, shi ma shi yi unhwanin su.
Idan kunne ya ji to jiki ya tsira, saboda lokaci ya yi da ya kamata 'yan ƙasa su san bara ba sana'a ce ba, ƙasƙanci ne, zubar da mutunci da daraja ne, kuma hukumomi ba za su ci gaba da sa ido suna kallo ana zubar da mutunci da darajar Nijar a idon duniya ba, in ji gwamnan jihar ta Yamai, General Brigade Asuma.